Hukumar sojoji na tsaro na ƙasar Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da ake ce ma CENTCOM ta fito ta yi gargaɗi ga rundunar sojoji na ƙasar Iran cewa ba za ta lamunci barazana ba. Ta ce a cikin abubuwan da take kira ga sojojin Iran shine Iran su gudanar da atisayensu na soja mai tsafta da ƙwarewa da girmamawa. Ta ce in sojojinta da jiragen yakinta sun zo wucewa, Iran na aiko ƙananan jirage marasa matuƙa suna mata leƙen asiri, wani zubin kuma ƙananan jiragen ruwa suna zuwa gaban jiragen suna musu barazana, suna musu ihu, suna musu abubuwa dai da dama na cin mutunci da cin fuska. To ba za su lamunta ba. Dakarun Iran su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa da girmamawa. Su a yanzu ba su da wani matsala tare da su, ko ma menene, ba su da matsala a yanzu tare da su. Ku ji abin da suka ce. Sun ce daga cikin kuma abubuwan da ake yi shine akan kunno wani mummunan fitilla mai hasken tsiya yana haska musu jiragensu. Wannan duk cin mutunci ne, in ji dakarun Amurka ga dakarun Iran, ba su so a daina. Wannan fa yankin Gulf da yankin Strait of Hormuz kusan kashi 70 mallakin Iran ne. Amurka, kun zo kun jibge dakarunku, kuma mutane na kare ƙasansu, kuma ku ce wai suna muku haske-haske, suna ƙoƙarin matsa muku. Ko ma me, lokaci zai tabbatar da haka.
Jama'a, wa'annan kaburbura ne kwara 5,000 da za a binne sojojin Amurka ko da an fara yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kamar yadda kuka sani dai, ana gab da fara yaƙi tsakanin wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka, muddin ƙasar Amurka bata jaye muradunta da ra'ayinta akan Jamhuriyar Musulunci ba, sannan bata fice hancin Jamhuriyar Musulunci domin Jamhuriyar Musulunci da numfashi yadda ya kamata ba. A halin yanzu abin da nake gaya muku shine wa'annan kaburbura ne gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki nauyin wato haƙawa da kuɗinta, ta ware wannan zunzurutun fili a wato wajen garin a babban birnin Jamhuriyar Musulunci Tehran, wato Tehran, wanda a gefen birnin Tehran ne aka yi wa'annan kaburbura kwara 5,000, wanda ake tsammanin wato sojojin Amurka da za su yi mutuwar mushe a yayin fagen daga da sojojin Jamhuriyar Musulunci na IRGC, a nan ne za a binne su na wushin gadi kamin a tashi kona su. A halin yanzu dai kun san da cewa dai ana samun yan tsama wanda suke raɗe raɗin cewa an ji ƙarar fashe-fashen abubuwa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ba a tabbatar da ƙaddamar da yaƙi ba a halin yanzu. Ni dai ban samu rahoton ƙaddamar da yaƙi ba, amma dai tabbas abubuwan fashewa sun fashe. To amma dai wannan ba shine ba, ana ga yaƙi ana ga ƙura. A halin yanzu dai za ku iya tuna rashin mutunci da rashin imanin da Yahudawa suka yi a Zirin Gaza, wanda suka kwashe fursunonin wato Falastinawa suka je da su ƙasar su, wasu suka mutu, wasu suka wulakanta gawa, wasu ma aka caccanza gawawwakin. To a halin yanzu wato ita Jamhuriyar Musulunci nata ya sha bamban. Kun san duk abin da Iran za ta to za ta yi na musamman. To an taimaka ma wato ƙasar Amurka, an fere katon hili, sannan an ware zunzurutun kuɗaɗe, an yi kaburbura na ɗakin, ga sunan kuna gani kwara 5,000, wanda ana tsammanin sojin da za a salwantar na ƙasar Amurka, to nan za a zuzube su na wushin gadi kamin a san da za a yi da su. Mu dai abin da muke kira shine wannan yaƙi idan alheri ne wato ga Jamhuriyar Musulunci da duniyar Musulunci gabaki ɗaya, Allah ya sa a yi shi. Idan akwai matsala cikin wannan yaƙi, Allah ya kare kar a yi shi. Amma dai mu wannan yaƙi muna ganin alamun nasara, muna ganin alamun girma, muna ganin alamun wata izza da Musulunci zai ƙara samu da kuma Jamhuriyar Musulunci Iran za ta ƙara samu tattare da wannan yaƙi da za a yi da ƙasar Amurka. Kasancewa duk wasu alamomi na nasara sun tabbata, ba dai Jamhuriyar Musulunci ta takali yaƙi ba, bata zalunci kowa ba, bata ƙwace kayan kowa ba, bata ci amana kowa ba, ci mutuncin kowa ba. To kenan ko duk wanda yake a cikin wannan hali idan aka farmashi, to duk abin da aka ga ya faru wato a ji kukan wannan abin, saboda Allah baya goyon bayan zalunci, Allah bai tare da zalunci, sannan kuma Allah ba zai mara ma zalunci baya ba. Wannan dai wata jarida ce da nake samun labarai gare ta, wato ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda suke kawo rahotanni a kowane lokaci, su suka ruwaito suka wallafo wannan aiki tukuru na zunzurutun kuɗi Jamhuriyar Musulunci take a halin yanzu.
Dakarun kwana-kwana na ƙasar Iran sun ba da sanarwar cewa fashe-fashe da aka ji a birane guda biyu, ɗaya a birnin Bandar Abbas, ɗaya a birnin Ahvaz a nan ƙasar Iran, cewa bincikenta ya ba ta cewa tukunyan gas ne ya faffashe a wasu gidaje a wannan birnin. Daga farko kamfanin dillancin labarai na Reuters da Press TV da Sky News da Axios sun ruwaito cewa an samu fashe-fashe a ƙasar Iran, wanda har gwamnatin Isra'ila ta fito ta musanta, ta ce ba ta da hannu a ciki. Sai dai binciken da aka yi zuwa da yamma ya tabbatar da cewa wannan fashe-fashen gas ne, ba hari aka kai Iran ba, ba wani abu bane na tashi hankali, wanda har ya sanadiyar mutuwan wurin mutum uku a lokaci ɗaya da wanda suka jikkata sun samu raunuka da dama.